To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wani lokaci mukan lalubo dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya. Kamar kullum dai, kamar yadda aka saba, sunana Aliyu Muhammad. Ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yau ma muna lale marhaban da sake kasancewa tare da ku. Wannan rana za ku ga hannun dama na ga Alhaji Labaran ɗan Gwamba, kusa da shi ga Jiniyo Ramadan wanda ya karɓi shigar Alhassan ta wancan satin ya sa Malians. Me ma sunan abin da ya sa Alhassan?
Palazzo.
Eh?
Palazzo.
To yau ba carbi ya sa ba, wancan satin carbi ya sa. Kusa da ni kuma ga Alhassan inda ya bari gasa ba maɓalli bai balle ba. To da farko zan fara miƙa wa Alhaji Labaran ɗan Gwamba abun magana ya fara gaida masu kallo kafin ku ji abin da za mu tattauna ka'in da na'in.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, masu son mu, masu ƙaunar mu, masu bibiyar mu, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Labaran ɗan Gwamba.
Alhaji Labaran ɗan Gwamba, zan miƙa abin magana ga Ogan Boye, ko da duk da cewa sun ce suna ganin sa yanzu. Sun ce kar suke kallon sa, billahi lasi. Ogan Boye, kalli kamara ka kai da 'yan kallo.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi, masoyan mu na faɗin Najeriya, kudu da arewa da gurmaɗa. Ina wa kowa fatan alkhairi ne, ban ƙyale kowa ba. Ni ne naku Ogan Ɓoye.
Amma sun ce suna ganin ka ba.
Ba kun ce suna gani sai Baka gaya musu biyu ba ne?
Eh, sun ce suna ganin ka. Biyu ne ɗayan.
Wannan.
In sun ga wannan
Yanzu ai har yanzu ba su ga wancan.
To bara mu je wajen Jiniyo Ramadan wanda ya ɗaura wani dada a kansa, an ce wai dada, eh, yaro baya dada ko? Ka kalli kyamara kai da 'yan kallo.
Assalamu alaikum jama'ar mu na faɗin duniya gaba ɗaya. Ina gaida kowa da kowa ba tare da na ƙyale kowa ba. Ina fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
Alhaji Labaran ɗan Gwamba, kafin mu tsunduma cikin wannan shiri akwai saƙonni wanda aka aiko a baka, a bawa Jiniyo, a bawa Ogan Boye. Na san masu kallon mu da sauraron mu za su so su ji wa menene ma dalilin da ya sa muka yi wannan da'ira. Bayan wannan saƙo da zan ba da, sannan za mu tattauna akan damben Alhassan da Bahagon Zayyanu wanda za su yi wannan satin a wannan gidan damben na Idris Ɓamɓarewa. Jiniyo kuma da ma aka haɗa shi aka ce? Da Bahagon Mai Takwasara, haka yake, Bahagon Mai Takwasara. Duka za mu ɗan tattauna akan wannan. Amma bara in ɗan buɗe littafi na in karanta saƙon da aka aiko wa masoyi ya aiko muku, wanda ake kira Alhaji Haruna, Nigerian Port of Authority da ke Lagos. Alhaji Haruna, Nigerian Port Authority wanda ke Lagos ya aiko da kuɗi, ya ce a bawa Alhassan naira 20,000, ya ce a bawa Junior Ramadan naira 5,000, ya ce a ba Labaran ɗan Gwamba naira 5,000. In ji Alhaji Haruna, Nigerian Port Authority Lagos. Bara mu ɗan fara da kai mai gayya mai aiki.
To, masha Allah, barakallah. Oga Haruna, muna godiya, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya ƙara good promotion, Allah ya kai ladana a gidan aljanna. Sannan kuma manya idan suna nan, Allah Ubangiji ya sa ku gama da su lafiya, su tabbata musulmai, su tabbata cikin kabarinsu da salama. Kuma Allah ya sa idan ba sa raye, kuma su kuma Allah ya ji kansu, ya gafarta musu, ya kyautata tamu bayan tasu, Allah ya ƙara good promotion. Mun gode.
Yau gan ɓoye, Alhaji Haruna, Nigerian Port Authority Lagos, shine aiko ya ce a baka kuɗi naira 20,000. Kalli kyamara yan kallo sun cewa lallai
To assalamu alaikum mai gida, ba abin da zan ce ni sai dai in ce ina godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara taimakawa. Sannan kuma da kowa da kowa duk masu turo mana duk su ma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi. Sannan muna ƙara gode wa masoyanmu na ɓoye da na fili da wanda muke ganin su, wanda ba sa ganin mu, saboda ni ma ka ji an ce ogan ɓoye.
Ogan ɓoye, wai ka ce
Su ma ka sa ai su ma ogan ɓoye ne masoyan.
Su ne asalin ogannin Kaga shi amma bara ka ji ya face min garin ku ɗaya.
Su ne asalin ogannin ɓoyen. Ai shi yasa na ce ma
Har ya gaya min wani sunan ka ma.
A'a.
Wani asalin sunan ka.
Ai kawai ka mance da
Ya ce garin ku ɗaya da shi.
Ogan ɓoyen.
Eh, Eh.
Ai kamar yadda Alhassan ya faɗa ne.
Ko ba ka ba?
Su ne ogannin ɓoyen.
Eh, ogan ɓoye.
Ai.
Ya kasan shi ma.
To ai wannan saƙon ko bai zo ma ta nan ba, ya zo ta account ɗina ko ina ya je mu.
Ka ji ma ya san an san juna.
Wannan saƙon ya saba zuwa Ko ba haka ba?
Port Authority.
To ba abin da za mu ce dai godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya ƙara taimakawa. Sannan masoyan mu duk muna muku fatan alkhairi dukanku.
Eh, Junior Ramadan, ka gaida Alhaji Haruna, Nigerian Port Authority Lagos.
Eh, mai gida, na gani sako kuma na gode. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiya albarka, Allah ya ƙara buɗe albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kullum ya an turo saƙon
Godiya muka yi, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To Alhaji Haruna, Nigerian Port Authority Lagos, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To Alhaji Labaran Dan Gwamba.
Na'am.
Bara mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in.
Na'am.
Eh, ka san wancan, ka ga dai wancan satin, ko in ce satin da ya wuce ɗin nan, an yi dambe Alhassan da dogon dogon Mai Takwasara wanda Allah bai kawo kisa ba.
Haka yake.
Akai kare jini buri jini, ba kisa ba ta zo ba. Ka san ita kisa zuwa take.
Zuwa take, sai Allah ya kawo ta take.
Sannan aka yi dambe tsakanin Jiniyo da Autan Aisha, aka yi Allah ya ba Autan Aisha nasara ya buge Jiniyo. Sannan da yamma Allah ya ba wa Bahagon Alkawo da nasara ya buge Alasan Garkon Bahagon 'yan sanda. Haka ne? To wannan satin an sa dambe tsakanin Jiniyo ɗin da Bahagon Mai Takwasara. Tsakanin kuma shi Alhassan da Bahagon Zayyanu. Ogan Boye, kalli kyamara, ka yi wanda mutane ba su gane ba. Ko kana so ka zama Ogan Boye ne dai? Kyamara za ka kalla saboda san cewa kana tare da su.
To ai su sun riga sun san Ogan Boyen ai. Yanda yake.
To Alhaji Labaran Dan Gwamba, wannan wasa bara mu dan je kan shi Ogan Boye.
Shi kazalla.
Ka ji wasan da aka sa maka da kai da Bahagon Zayyanu. Ya ka kalli wannan wasa? Kuma sannan me zaka ce wa masu kallon mu?
To ni dai wannan wasa Ni dai wannan wasa jira nake.
Ka kalli masu kallo. A bara mu karasa.
Ko ba haka ba? Ni wannan wasan jira nake.
Dole ne.
Ko ba haka ba ne? Ko ba haka ba? To kuma kowa masoya, duk wani masoyi na masu san na suna jiran wannan ranar da za ta ƙara haɗa mu nan da shi.
Eh, kaɗan kai abin magana kusa da bakinka.
Saboda haka in zaka duba don mu na Kano, turmi biyu aka yi ya ƙi dawowa dan ba ce ba zai dawo ba. To ni dai roƙona kawai abin da zan ce, Allah ya kawo shi lafiya, Allah ya sa ya zo. Ko ba haka ba? Saboda ni na fi shi son mu yi wasan. Wataƙila ko yana so ko baya so, saboda ni nake neman fansa. Ko ba haka ba? Kaga dole ni zan so a yi wasan. Wala Allah ya ƙara min, wala Allah ya bani ikon farkewa. Saboda ka san komai Allah ke yi, ba mu ke yi ba. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma an ce Allah ya ce tashi in taya ka. Ko ba haka ba? In kana son abu ka sa abun a ranka, sai Allah ya fi cika ma burinka. To ni na sa abun a raina, in Allah da in dai da rabo kawai su ci gaba da taya mu da addu'a. Ka san bakin wani ya fi na wani. Abin da wani zai roƙan ma bai ya kaga bai amsu ba, wani in kuma wanda kake tunanin ba zai ansan ba, sai shi ya ce Allah ya ma kaza, kuma kaga Allah ya ma. Ko ba haka ba?
Wannan haka yake.
To ba abin da mu ce dai su taya mu da addu'a, Allah ya kawo shi lafiya, kuma Allah ya kawo shi mu yi wasa lafiya mu tashi lafiya, Allah ya ba mai rabo sa'a, ko ya bige ko in bige.
An ce dambe ba faɗa ba.
Ba faɗa ba ne Amma duk damben da kaga an ce ba faɗa ba ne, wasa ce.
Eh, wasa ne.
Ita Ita dambe da kake gani, eh, a waje wasa ne, amma in aka shiga cikin fili fa ba wai maganar wasa ne.
Eh, kalli kyamara.
Neman sa'a ne kowa ke, ko ka bige ko in bige. Dambe ba faɗa ba ne, garanti wasa ne, amma a waje, amma ba a cikin da'irar Ba a wannan ba wajen wasa ba ne.
Ba a wannan inda aka zagaye din ba.
Don duk wajen wasa an ce bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne. Wannan mu ma bakin rijiyar mu ne, ba wajen wasa ba ne. Kai wasa kai zaka ga wasa, ko ba haka ba?
Jiniyo, dambe tsakaninka da Bahagon Mai Takwasara. Akwai kisa tsakaninka da Bahagon Mai Takwasara?
Ba kisa tsakanin mu da ni.
Ba wanda ya taɓa buge kowa?
Allah.
Sau nawa kuka taɓa yin dambe? Ka kalli kyamara.
So biyu muka taɓa yin dambe da ni sha.
Duk zafin Mai Takwasara bai taɓa buge ka ba.
Allah bai taɓa aza ya sama na ba, ni ma Allah bai taɓa azan sama shi ba.
To gashi yau dambe ta haɗa ka da shi wannan satin a wannan gidan damben Idris Ɓamɓarewa. Ya ka kalli wannan wasa? Ka je da abin magana kusa da bakinka.
Allah ya haɗa mu, to inda abin da zan ce kawai masoyan mu kawai su taya mu da addu'a, Allah ya azan sama gare shi albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wannan damben
Kuma Ubangiji Allah ya kawo shi lafiya. Allah ya sa duk inda yake Allah ya tattalo shi ya kawo shi lafiya albarkacin Annabi Muhammad. Dama ina jire da shi. Allah ya kawo shi lafiya kuma Allah ya ɗaura ni sama gare shi albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kafin mu ƙara dawa kanka, Alhaji Labaran Dan Gwamba.
Malam Ali.
Eh, wannan damban dai kai ka ga dai abin da ya faru wannan satin.
Na gani.
Kaga gumurzun da aka yi.
Sosai kuwa.
Da safi. Gashi wannan damban shi ma damba ne wanda za mu iya cewa shi ma gumurzu ne, kila ma gumurzun ya fi wanda za a yi. Wanda aka yi wannan satin.
Kuma gaskiya ne.
Saboda Bahagon Mai Takwasara ba mai wasa ba ne, ba mai jira ba ne. Bahagon Zayyani shi ma ba mai wasa ba ne. A Ogan Boye ba mai wasa ba ne, Junior Ramadan ba mai wasa ba ne.
Kwarai kuwa.
Ya ka kalli wannan dambe wanda aka yi wanda an iya, zan iya cewa an ƙure wa 'yan kallo a daka?
To, Malam Ali, sai in ce to gaskiya gaskiya a wannan damben kawai dai sai an yi an tashi. Na farko, Alasan yana da ƙudurin ya anshi fansassa wurin Bahagon Zayyanu ko ta halin ƙaƙa. Kuma kamar yadda ya faɗa, ba a wa Allah dole, gaskiyan shi ne. Amma dukkan wanda ke dambe ka kashe ni ban rama ba, dole in sa abin a rayuwa na nima ina so in rama. Ɗaya kenan. Na biyu, tsakanin Alasan da Bahagon Zayyanu dambe ne wanda za a yi ila idan da rabo ko idan da rabon wani su ya faɗi, kila tun cikin turmin farko za a yi a gama. Ko ba haka ba? Sai dai mu ce Allah ya tsare ya kare da targaɗe ko karaya ko wani rauni da za a je a yi doguwar jinya, Allah kada ya kawo shi.
Amin amin.
Kuma Allah ya kawo su waɗannan matafiyan lafiya, a yi wasan nan lafiya, mai rabo samu ya samu, kuma a gama lahiya, kowa ya gidansu lafiya. Sannan tsakanin Jiniyo Ramadan da Bahagon Mai Takwasara, kowane babu mai haƙuri. Komi na iya faruwa. Bahagon Mai Takwasara yana iya ɗauke shi, na iya ɗauke Bahagon Mai Takwasara. Babu mai haƙuri, babu mai iya tsayi ya ce a jira wai in tsaya in ɗaya wani kilaye ko in ga takun wani. Cikin su babu mai jiro. Haka nan Alasan shi ma a dambensa, in kaga Alasan ya jira, to sai dai in ya bi umarnin wasu 'yan kallo. To amma wannan damben kam wallahi sai dai wanda Allah ya ba sa'a, Allah Ubangiji ya tsare targaɗe da kariya, kuma a yi wasan nan lafiya a ƙare lafiya.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, kafin mu zo kan ka ƙarfe mana wannan tattauna, bara mu je kan Ogan Boye. Ogan Boye, ka yi damba da Bahagon Ali Kawoji wannan satin da yamma.
Gaskiya ne.
Wanda Allah ya bashi nasara a kanka.
Sosai kuwa.
Na san baka tsammaci wannan ba. Kisa za ta zo da wannan yamma. Amma wai mutane suka ce damun ka matsa da yawa.
Na matsa da yawa?
Eh, wai ka matsa da suka ka nemi damban nan ba a baka, ka nema ba a baka, wai da ka haƙura, in ji wani, in ji shi Alhaji Haruna nan ma da kansa wanda ya aiko maka da sako. Kalli 'yan kallo.
Ni ba matsawa ne ba. In za ka duba mana da aka haɗa ni damba nawa, Damba nawa zan ce baba aka haɗa ni, ai ga baba a gefe na, an haɗa ni damba nawa, duk ba wanda ya ban dambe.
Kalli kyamara.
Na koma gefe na na yi zama na. Sai aka matsa sai na yi dambe. Kuma da na fito da shirin in yi damban ne ni. Ko ba haka ba, na fito da shirin in yi damban. To amma da na ga ban samu ba, na koma na yi zama na. To da ke da rabon dai zan a bige ni, in za ka duba an kusa tashi damban magariba.
Damban magariba ne.
Eh, sai dai aka zo ya dole aka zo aka haɗa damban, na zo kuma na yi. Kuma Allah ya ba shi sa'a kaina. Amma ni wannan ko a kaina ba na kawo shi, saboda ni na riga na sani. Duk fa mai yi fa wata ran sai za a yi mai. To in za ka duba Bahagon Ali Kawoji, Allah na tuba, kisa nawa na mai. Dan Allah ya ba shi sa'a ya bige ni, to shi ba mutum ba ne, shi ma uwa ce ta haife shi, wato shi ma bawan Allah ne. Ni fa ko dan ka bige ni Dan ka bige ni wallahi ba na jin komai.
Ni abin magana kusa da bakin ka ba.
Kawai menene wai irin menene, saboda menene sai fa ka bige za a bige ka. Duk dan damban da zaka ga fa ba bigewa yake ba a bige shi. To wallahi a shekara ɗaya ba zai ƙara samun abokanan dambe ba. Ni na kai shi da nisa ma, na kai shekara ba zai samu abokanan dambe ba. Za ka ji ana ai wannan bigewa yake ba a bige shi. Damban ka ma ba za ta dinga ma daɗi ba, ba za ta yi Ba za ta ma sha'awa.
Ba ta dinga sha'awa in ba a buge ka. Kalli kyamara.
Masu kallo ma ba su yi sha'awa ba. Saboda ba ta burge su ba. Kawai su sai dai supporters ɗinka ne kawai za ma sun san da ka taka za su sa ai kawai bigewa za ka yi, amma sauran ba daɗi za su ai ita dambe tana ɗaukar abu biyu ne, tana son ana yin dambe su ƴan
Ka kai abin magana kusa da bakinka saboda
suna so a buga ne a biya su, kowa ya ji kowa, ko da za ta yi kisan in dai kowa ya ji kowa to su kawai buƙatar su. To mu kuma kaga dai ƴan kallon muke yi, ko ba haka ba? To Bahagon Ali Kawoji na mai kisa ta kai akalla ina ga wajen shida.
Ya ce huɗu kai masa.
Kisa wajen shida na mai nake tunani. To In ma huɗu ya ce mai garanti, domin Allah na manta kisan da na mai. Ban san ai ya kisan da na mai ba.
Haka ne.
Na bibbiye shi, na bibbiye shi, ban sani ba. To yau Allah ya ɗaura da aka sha kan shi, gobe ni ma za ka iya ganin Allah ya ɗaura ni akan shi. Wannan ba wani abu ba ne, kowa da yake tunanin wani abu to don Allah su yi haƙuri. Duk wanda ya siya lariya lariya ya san za ta yi zuba. Ko ba haka ba? Dan ba dama a buga a faɗi ne ko ka buga ka bi. Ko ba haka ba? Yau gare ka ne, gobe da ɗan uwanka, tunda dai wannan abun duk ɗaya muke. Bafin kowa kawai Allah ne dai yake baka, kuma shi ma Allah ne zai bashi.
Haka ne.
Ba wani abu kawai, wannan ba komai ba ne, ba wani ƙalubale ba ne ne a wajena. Wannan dama an saba. An ce ta bakin 'yan magana suka ce duk ɗan damben da baya faɗuwa bami ne ko? To mu gaskiya mu faɗuwa ado ce.
Eh, yanzu sai yau Yau sai Labaran ɗan Gwamba ya taso ka, ya taso Bahagon Alkawoji.
saboda gyaran wasa ne.
Kana ga zaka karɓi, zaka bashi fansa ka, ko kuma zai in ya baka fansa zaka karɓa?
In ya bani fansa?
Eh.
Ai ni ba fansa zai bani ba.
Eh.
Ni ne dai zan bashi fansa.
To misali yanzu a haɗa ku, zaka yi da aidan ba?
Eh mana.
Kalli kyamara.
Kai, wai kai kana in kalli kyamara?
Eh, ai saboda duniya ta san cewa da ai Kallo ai in ai kan wani ya ce ai ogan ka san ana ce maka ogan ɓoye.
Kaga mic ɗinka a nuna. Ka kalli mic. To ai ogan ɓoyen kaga in so samu ne ma a haka zan dinga magana. A ɓoyen.
Amma mutane ba sa ganin Mutane ba sa ganin fuskanka.
Amma sai na buɗe. Eh, ga mic ɗinka a kowa na jin duk abin da zan gaya.
Yanzu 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 na ce da zaka ba da zaka yadda ku ai ya taso ya ka taso ka ya taso aka taso shi.
Garanti alfarman bijaya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai ko yanzu ko kai da Allah ma alma ka bar wai wannan magana wai.
To idan ba a taso ka idan ba a taso ka ba idan ba a taso ka ba a taso shi ba, za ka iya zuwa kama shi?
dambe ma Eh mana, in je in kama shi?
Eh.
Ayo, ni zancen kama shi, in na yi niyya zan je in kama shi. In yayi niyya kuma ya zo ya kama ni, ai shi ke neman fansa a waje. Ba ni ke nema ba. Idan ya min kisa ɗayan nan kawai in tada hankali na.
Kisa ɗaya maka? Ya ce biyu.
Kisa a ina ne ya mun na Wanne ne na biyu?
Haka ya ce biyu maka hadda wannan.
Na Warriors? To ni ai ban sa na Warriors ba ma a cikin kisashin da na mai. Ni ko a cikin damba African Warriors kisa biyu na mai.
Okay, to kaga
Kisa biyu na mai a cikin African Warriors a damba ɗaya. Ban ma sa su ba ne a ciki. Ba na sa su a wannan lissafin. To kaga wannan ai ka cire shi a wannan lissafin tunda wannan ba ya wannan ba ne. Eh, ya bige ni a Warriors, amma ni ma na bige kisa biyu na mai ne a cikin nan Amma ban sa shi ba.
A Warriors.
Ko ba haka ba?
Eh, ogan ɓoye.
Ali.
Bara zan ƙara dawa kanka minti ɗaya. Na so baka so kalli kyamara.
A'a, ka je dai kai shawaran da zaka yi ka dawo.
Eh, jini akwai baran je kan ɗan Gwamba, Alhaji Labaran ɗan Gwamba.
Na'am, Malam Ali.
Kuma kuna fuskantar ƙalubale daga wajen 'yan kallo da yawa. Ka san ku ba kwa jin abin da ake faɗa, amma mu ana zuwa a gaya mana. Bari an gaya muku ƙorafin da ake muku. Mutane suna ƙorafin da yawa wai ba kwa son haɗa dambe sai yamma na manya, sai yamma, sai dare yayi. Me yasa? Ka san shi ɗan jarida akwai tambaya.
Haka ne, shi kuma Labaran akwai bakin abada amsa.
Yauwa, ya sun ce wai ba ka son babban Ai kai ne makaɗi.
A'a. Ai ba zan bari ka ba da amsan.
Wai sun ce sai yamma.
Idan ka ba da amsan
damben yamma damben manya sai dare kuke haɗa shi.
Alhassan, idan ka ba da amsan nan za a ce za ka kare ni ne. Bari in fito da kai.
To.
Na farko, abin da ya sa muke ɗaukar dogon lokaci ba mu haɗa damben manya ba, abu ɗaya ne. Saboda ai kowa yana da lokacinsa. Akwai yara 'yan ƙanana. Yana da kyau a ba su lokacinsu na farko. Akwai matasa. A ba su lokacinsu na biyu. Na manya ya zamanto shine na rufe ƙofa. Shine sa muke haka. Kuma duk kasan shi ɗan adam babu yadda za a yi ka iya masa. In yanzu idan ma za mu haɗa tun da fitowar mu haɗa damben manya, sai ka ji kaga wannan wawan makaɗin. Wai da hitowa kawai ya haɗa wani da wani har an kai kaza da wani.
Gila ban an buge a ce za mu kai ka jona.
To ai wannan kan mun sha shi. Ai wannan in ba ma yafewa ko?
Eh.
Wallahi Ali, in ba ma yafe mai yan kallo wasu wawaye daga cikin yan kallo, don akwai wayayyu waɗanda sun kasan ƙaddarar dambe, sun kasan cewa fa duk da naka ke bugewa sai an buge shi wata rana. To akwai ire-iren su da dama, amma wawaye na nan waɗanda ke cewa ai makaɗin ne ko ƙungiyan ne, haka abin da yake ta tafiya, makaɗin nan shi yayi kaza yayi kai. In ɗan baka ɗan ƙaramin takaitaccen bayani, akwai wani bawan Allah ya ce mini sunansa Umaru, ya yi mini zagi ta uwa ta uba, ya ce mini shi Gurumaɗa ne, duk inda an ka kashi Gurumaɗa ne ke ba wa Jamus asiri suna buge sun, saboda yana ɗan jaka. Abin da yake gaya min kenan.
Subhanallah.
Yanzu haka ina da nambar sa a waya, ko yanzu na kira shi ba zai ɗaga ba. To shi ya kasa haƙuri ne da yake kasan ba gidaje.
In zai yi abu ba shi gaba ɗaya yake yi. To wai wasu na nan masu ɗan wayo wayo sukan ɗan ɓoye, amma dai a zuciyarsu jin suka kamar su zo su kashe ɗan Gwamba ko irin mai kamar ɗan Gwamba yanzu kamar ni a Shafa, irin su Baba Bube, irin su ɗan Moyi, irin su Abdullahi da yake abin nan, irin su Rafson.
Sokoto.
Har abadan wani shi fa babu yadda za a yi ɗan dambe ne ya faɗi in ba tare da makaɗi ya kashe shi ba. To akwai su suna nan Jamus, akwai su Gurmada, akwai su a kudu. Wanda ya zama to mu da ma sana'ar mu sana'ar zagi ce, duk yadda mun ka kai ga kirki sai wani ya zage mu. Don haka mu zagi sai ya zama muna kamar taki ne ga sana'ar mu da jikin mu da sauran abubuwan mu.
Wai abin da mutane suke faɗa ɗan Gwamba, yawanci da Kano ne ka baro ka zo nan.
Na'am.
Daga nan ka tafi ka je Kano. Sannan ƙara dawa daga Kano ka zo nan. Wai mutane suna ganin yanda kake haɗa damba a Kano ba haka kake haɗa shi a nan ba da yamma.
To, ka san ita duniya kowa da fahimtarsa. Kano ita ma ai level uku ɗin ne kamar yadda na gaya maka, da fitowar mu yara ƙanana. Na biyu matasa, na uku ta rufe ƙofa ta manya.
Manya.
To ko su can haka ɗin abin yake, sai dai kawai kowa da irin ra'ayinsa.
Kano da lokacin fitowarsu ba irin nan ba. Kano da wuri ake fitowa. Ko ba haka ba? Nan kuma in zaka duba sauka amma babban ɗan dambe ya gara sai 6:30 ko 7 saura. Amma Kano wa zai zo ya ma ya gara ma dambe ƙarfe 6, kana dan da zaka je kai dambe ƙarfe 6:30 zaka ga dambe kana babban ɗan dambe.
Amma ka gama wata.
Amma gama damben tukun zaka zo ka yi ko ina da kake gani da level ɗin yin damben su, ko ba haka ba? Mu jami'a jami'a ce, jami'a ka daina sata a cikin nan.
Jami'a iyakar boko.
Jami'a daban ce. Ko ba haka ba? Jami'a daban ce. In jami'a ne, ai jami'a in ka je kamar in aka gaya ma wajen karatu, ko in ce ma jami'a iyakan boko kamar da ka gaya.
Shi ne shi ne Ce iyakar boko.
Ko ba haka ba?
Eh.
Ta jami'a daban. Yanzu a Kano zaka duba, in zaka je ka duba ƙarfe 4:30 duk wa'insu yaran 'yan dambe sun fito.
To ai abin da mutane suke so da mu wai nan ma a dinga yin irin haka.
Ai to nan ɗin in kaga an yi haka sai mai gidan ya gyara, ba laifin makaɗi ba laifin mai gida.
Ka san dalili? In su ƴan kallon haka suke so, su ma su rinka zuwa mana.
Da wuri.
Su rinka zuwa da wuri mana su ma. In haka ɗin suke so, in dai su so suke a taru a gyara gaba ke ɗaya, to su ma su rinka zuwa da wuri. Suna zuwa mu ma ga mu.
Dan dambe ba zai yi dambe ba.
Dan dambe idan zai ga ɗan kallo, in dai ɗan dambe zai ga ɗan kallo ya fi jajircewa ya tsaya yi dambe. To babu ɗan kallo kuma babu ku ne da Nasara ku ma 'yan kallon Nasarawa ku ne da matsala ba mu.
To su ma to kun ji 'yan kallon Nasarawa. Ku dinga zuwa da wuri. Ku dinga zuwa ku dinga zuwa da wuri.
Ba mu da matsala, komai taku ce.
Ɗan Gwamba.
Na'am.
Bara maha. Mu je maha, me za ka kulle mun da shi?
Ba abin da zan ce sai dan ce to ina gaida kowa da kowa ba tare da na ƙyale kowa ba. Ina muku fatan alkhairi.
Mu je maha.
Maha na biyu kuma ogan ɓoye, me za ka kulle mun da shi?
Ogan ɓoye aksa krafa ide rafa yaro kauce ba sa yi ka ba mu waje, mu mun san Allah ke yi komai da zamani. Ku jira waƙan nan tana nan fitowa an Allah ya yarda.
Mai gidanka ma ya fara waƙan nan fa ya aje fa.
Waye?
Mai gidanka ba
To ai ka san abin dama in wani ya kasa wani kuma zai ɗauka ya ɗora gaba.
Shi fa bidiyo yayi fa.
To ni ban yi bidiyo ba, amma ni zan fara ne kawai zan tafi. In Allah ya yarda
Zaka zo to in yanzu in waƙar nan ta karɓi aje dan ban za ka yi?
Wa duka biyu za a haɗa.
In waƙar ta Duka biyu?
Ai ka san menene, ni namiji ne.
Ana damba ana waƙa.
Ni namiji.
Wa a wajen waƙa ba mai raina ma wayo kenan.
Shi kuma namiji da kake ganin shi dan wahala ne. Ko ba haka ba? Shi duk namiji da kake gani dan wahala ne. Saboda menene? Faɗi tashi faɗi tashi faɗi tashi namiji fa duk wanda ya ce ma ko masu kuɗi ba sa hutu.
A samu abin da za a rufa za a samu abin da za a rufa juna asiri. To kai ogan ɓoye autan Mamman zai aure kwanan nan. To ogan ɓoye fa ya ne wai?
Ogan ɓoye yana jiran lokaci.
Lokaci yake jira?
Lokacin autan Mamman in zaka duba su autan ɗan Bunza sun yi. Su ɗan Aliyu sun yi. Autan Mamman time ɗin To ɗan Aliyu biyu yake da shi, autan Mamman time ɗin bai ba.
Dan Aliyu ma biyu yake da ita.
Amma yanzu ga lokacin autan Mamman ya zo zai yi garan.
Kai ma ogan ɓoye time ɗin bai zo tukuna.
Ni kuma time ɗina bai zo ba. Amma in zaka duba inda da lokacin autan Mamman zai yi dan ba a cikin level ɗin sa'annin shi zai yi dan ba su auta. Amma gashi ya zo a level ɗin da muke, a level ɗin zai yi dambe, zai yi auren shi. To mu ma inda rabo kaga ko an ce an yi auren shi nan da sati ɗaya, kaga Allah ya kawo mana mu ma mun yi. Amma mu ma muna so.
Gaji Alhaji Lawan dan Gwamba.
Amma ni ina so a buri a rayuwana, a ƙudirina, in Allah ya so ya yadda, in Allah ya so ya yadda, duk ran da aka shafa min fatiya, duk ran da aka shafa min fatiya, ranan zan yi hangin ɗin dambe.
Ka aje dambe? A to da saura.
Da saura?
Eh, da saura ba abun magana.
To Gaskiya na ji wata magana da ta girgiza ni a wurin Allah.
Alhaji Labaran Gwamba.
Ka san dalili?
A'a.
Wallahi wallahi in dai haka Allah ya tabbatar mai da shi, wallahi to ya kafa tarihi.
Eh, daga ya aure bai dambe?
Wallahi to me yake?
A'a, ai ba za mu wallahi ba mu barin shi ba dambe.
A'a, ba A'a, ni dai ni an Ni dai ɗana ne, sannan makaɗinsa ne.
Wallahi ba za mu barka. A wallahi ba shi.
Ni matarsa ne a ɓangaren dambe, kuma ni babansa ne ko.
Ni na ce
To ni wallahi ina bashi goyon baya, kuma ina taya shi da addu'a Allah ubangiji ya wadata shi, ya zamanto da yayi auren nan yana da sana'a da yake kallo.
Eh, wacce tafi dambe.
Wadda tafi dambe, shikenan.
Yawwa, wacce tafi dambe ne to za mu iya cewa.
A akwai mana.
An ce an yi samu sana'a da tafi dambe.
Ai wallahi ko tsare gida ya fi dambe.
A'a.
Kai, Malam Ali.
Yanzu tsare gidan Alhaji Labaran Dan Gwamba. Yanzu tsare gidan yanzu shi kansa in zan tambaye.
Aure ba sana'a ne? Ana aure ba sana'a ne? Ai da sana'a.
To kaji abin da annan kenan yaro, Allah ya san Allah ya tabbatar da alkhairi haka in Allah ya tabbatar da alkhairi.
Abin da dan saura saura. Alhaji Labaran Dan Gwamba, muna godiya da wannan lokaci da kuka bamu, manyan baki Alhaji Labaran Dan Gwamba Junior Ramadan da kuma Alasan Ogan Boye. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta. Akwai baran tallata maka hajarka. In kuna son ku nemi Ogan Boye a YouTube, kai ga ya musu kai.
Ku nemi Alasan Ogan Boye TV.
Mu je ma.
A TikTok Alasan Ogan Boye J-Town, akwai kuma Alasan Ogan Boye. A TikTok ina da account guda uku ne kaɗai. Amma in kai search ɗin Ogan Boye zaka tadda su sun kai guda 20. Amma ni uku ne kaɗai nawa. Saboda waya uku kaɗai nake amfani da ita. Guda uku ne kaɗai nawa. A YouTube kuma YouTube ɗaya ne da ni, Alasan Ogan Boye TV.
TV.
Sai Facebook, Instagram shi ma haka. Ina da shi, Eh mana.
Duka Alasan Ogan Boye.
Twitter shi ma Alasan Ogan Boye.
To masu bibiyan mu kuma wanda suke son samu irin waɗannan ƙayatattun firarraki, za ku lalube mu a tashar mu ta Facebook Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka a masu bin mu a Facebook za ku lalube mu a tashar mu ta Dambe Matatar Gaskiya da kuma Matatar Gaskiya TV a Facebook kenan. Haka masu bin mu a TikTok, Instagram da X wato Twitter kenan, shi ma duka za ku lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhaji Haruna, Nigerian Port Authority, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
J-Town, haka zaka ce.
J-Town. To Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To mu je mu ha. Assalamu alaikum.